أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتينا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 49 a cikin suratu Sajadati, wato suratu Hamim as-Sajadati, inda Allah maɗaukakin sarki wato kai mana bayanin halin ɗan adam, halin jinsin ɗan adam wanda shike yana ganin ayoyin Allah amma sai makwace gare su, sai lokacin da matsuwa ta zo sannan shika gane cewa akwai Allah. Shi ne Allah kai mana bayanin cewa la yas'amul insanu min du'a'il khairi wa in massahu sharru fa yaqusun qanutun. Al insanu mutum, la yas'amu, waton ba shi kosawa, min du'a'il khairi, waton daga addu'a, waton kira addu'a ta alkhairi, waton in dai a ce a samu alkhairi na, to komi an ka ce shi yana yi. Ai la yazalu, ba shi gushewa, yas'alu, shina roƙon, rabbahu, ubangijinsa, almala, dukiya, wasihata, da lafiya, wa gairihi ma, da wani waɗanga, duk shina neman shi tattaro su, shi roƙi Allah shi bashi su. Amma wa in masahu sharru, wato idan wato talauci kaɗan ya same shi, alfaƙar talauci, wa shiddatu, da tsanani, fa ya'usu, to sai ka ga dai wato shi zan mai yanke, fa ya'usun qanutun, shi zan mai yanke ɗammaha, qanutun mai yanke ɗammaha daga jinƙan Allah, min rahmatullahi, daga jinƙan Allah. Wa hadha, wannan, wa ma ba'dahu, da abin da abbayansa, duk yana zuwa ne fil kafiri, daga kafir. Allah ya kiyaye mu. Kafiri duk sanda ya ga ya ji daɗi, ya samu da ya kaso, to sai shi ɗora alfahari, shi ɗauki cewa wata hikima ta yi ta tassa ya samu abin nan, ko wata dibara ta yi ta tassa ya samu abin nan, ko wani ƙarfi ne na yasa ya samu abin nan, ko wani tanadi ne na ya samu abin nan. Amma sanda duk ya ga abin nan ya guce, ya shiga matsuwa kuma, to sai ɗai ka ga kuma yana son ya zargi ubangijinsa. To wannan aiki sai kafirai, Allah ya kiyaye mu.
Amma mumini da sanda ya samu da sanda ya rasa duka Allah. Wannan shine aikin mumini. Allah ka samu dace. Wala in azaqnahu.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي، ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah ya ce wala in azaqnahu, wala in lamu ɗin nan lamu qasmin lami ne na rantsuwa. Wai wallahi in azaqnahu, wato shi mutum idan muka bashi, muka dandanar da shi, atainahu, muka bashi rahmatan, wato jin kai, wato daga wajen mu shine minna daga gare mu, muka bashi wadata, muka bashi lafiya, muka bashi ƙarfi, muka bashi malka. Min ba da larza'i, bayan wancan tsananin, ba don bayan shiddati tsananin nan ko bala'in da jaraban nan, wato masaru da ya shahe shi, lai kullunna, sai ka ji kina cewa hadha li, wato wannan da wata dabara ta shi, sai ka ji na cewa hadha li, ai wannan bi amali, aiki na da ni, da kaza na da ni, da ba da lokaci na da ni, da ƙoƙari na ni, shi ya jawo min wannan. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ba ni zato a sa'ata kiyama qa'imatan mai tsawa ce, ma'ana wanda duk ya mutu shi ta tashi gare shi, ba wani alkiyama. Wala in rujitu ila rabbi, kuma da a kaddarta ana kiyamat, to idan ni koma kuma, wallahi idan an ka mai da ni ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, inna li indahu lal husna, inna haqiqa wato lal husna aljanna, wato li ta tabbatar min inda hukum Ubangiji na, da na koma kuma aljanna ni darat. Kaji ƙarya. Allah ya ce to wala nunabbi annal ladina kafaru, haqiqa za mu ba wato alladhina kafaru da duka kafirta, za mu ba su labari bima amilu, da abin nan da suka aikata. Wala nuziqannahum, kuma wallahi za mu ɗanɗana musu min azabin ghalizin, daga azaba mai tsanani, shadidin mai tsanani. Wala mulamin nan da aka zo da shi, wala nunabbi anna wala nuziqanna fil filaini, dukkan su lamu qazmin na duk dai wallahi wallahi. Wa idza an'amna 'alal insani.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah ce wa idza an'amna 'alal insani, idan muka ni'imta alal insani ga mutum, ana nuhin jinsin mutum, arala, wato sai shi kau da kai ana shiru garbanin godiya, wani a sai shi karkata bijanibihi da sashensa, sana idafahu, sai shi karkatar da sashensa, mutabakkira kina mai takama. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, bi taqdimil hamzati, da gabata hamza. Wa iza masahu sharru, to idan kuma sharri ya same shi, wato talaucin nan da bala'in nan, wa zuduwa'in, sai zama abucin addu'a ne a rilin mai yawa, shi ta addu'a, shi ta addu'a, shi ta addu'a, amma saboda samun matsala, amma da ya ta matsala shi kenan. Allah ce to kulce ne da su.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به.
Allah ya ce to kulce ne da su ya rasu ya Muhammad, ara'aytum, wato kuna ganin, in kana alqur'anu, idan alqur'ani ya kasance min indillahi, gun Allah, kama qala nabi, kuma da annabi ya ce, summa kafartum bihi, sannan kuka kafirce da alqur'anin nan, to madalallu ai la ahada, babu wani mutum alallu mahi bacewa mimman huwa fi shiqaqin, ga wanda ya zama a cikin saɓani, wato kilahun saɓani, wato ba'idin manisanci ga gaskiya, ba'idin manisanci anil haqqi daga gaskiya. Auqa haza, ya aukar da wannan mawqi'a minkun ɗin can, mawqi'a minkun, wato bagiran minkun, ya zo da shi bayanan don bayani li halin, ga halin kafirai masu wannan siba. Allah ya ce sanurihim ayatuna fil afaqi.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi. Allah ya ce sannu za mu gwada musu ayatina, dalilan gwadin mu, wato fil afaqi, a cikin sasanni, a qadari samawati, sasannin sama, walar da ƙasa, minan nayyirati, na daga masu haske irin wata, rana, tauraro, wanda ba ta da kuma tsiri, wal ashjari, da kuma itace, ba masu dai ba, wa fi anfusihim, har ga kawunansu muna gwada musu ayoyinmu. Min latifi sunnihi, shine wato tattausan aikin Allah, wa badi'i, da mai ban mamaki hikimati, wato hikimati hikima, wa badi'il hikimati, da mai ban mamaki hikima Allah. Don Allah ya ce muka gwada musu hatta ya tabayyana lahum, har ya bayyana musu, ya bayyana gare su annahu cewa shi Allah, ko annahu cewa shi alqur'ani alhaqu, don nan yana da ma'ana biyu. Hatta ya tabayyana lahum annahu alhaqu, Allah shine haqu, ko hatta ya tabayyana lahum annahu ay alqur'anu, alqur'ani alhaqu, gaskiya ne, almunazzal, abin saukarsuwa, min Allah, daga Allah, bil ba'sir, tashin alqiyama, wal hisabi, da hisabi, wal iqabi, da azaba. Wa yu'aqabuna, su kafirai za a yi musu uquba, azaba, ala kufrin, ga kafircin su, bihi, sabacin wato kafircin nan, kafircewa da alqur'ani ko da Allah din, wa bil ja'i bihi, in an ɗauki alqur'ani, da kuma kafircewa ga wanda ya zo da alqur'ani. Duk wannan yakan kasance cewa sanurin ayatuna fil afaqi, ayoyin Allah ba su da iyaka. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komai akwai ayoyin Allah. Ayoyin Allah sukan zan ga malakus samawati, wato sukan zan kuma ga ainihin wato alamul arli, dukkan su akwai ayoyin Allah. Alamul arli kamar mu mutane, mutum aya ne daga cikin ayoyin Allah. Mutum aya ne babba daga cikin ayoyin Allah, wanda ya kamata ganin kanka da lafiya, ganin kanka an halicce ka halitta daidaitatta, to ka yi ƙoƙari ka gode ma Allah, ka yi imani da Allah, ka ƙara gane Allah cikin wannan abin. Allah yana cewa wani wuri, ma garraka ya ayyuhal insan, ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa adalaka. Mi rudar da kai ga ubangijin nan naka wanda ya halicce ka, wato ya kuma wato daidaita halittarka, bai yi halittarka irin ta wani dabba ba. Kana ganin dabba bai iya waiwayawa sai ya juyo gaba ɗaya, amma kai kana tsaye sai ka juya haka ɗaya ka dibi abin da aka zo gani, amma dabba sai ya juyo. An wa dabba ƙawa huɗu, amma kai an yi ma ƙafa biyu, ga ka da hannuwa biyu, ga ka da komi aka ji Wato na ainihin malkutu kana da shi, kana da sama, kana da ƙasa, kana da tsakiya, kana da gaba, kana da baya. Duk waɗannan kuma Allah ya sake ya yi ma wasu kahofi wato na jin daɗi da hutawa da hutarsuwa. Ga idanu kana gani da waɗannan idanu, ga kunnuwa kana ji an yi maka su, ga hanci kana shaƙi abu mai daɗi da marar daɗi, ga baki kana buɗewa ka sha ruwa, ga dubura idan ka tara abinci cikin ciki inda ba a yi ma ita ba to da ya za ka yi? An yi ma wurin da za ka fi tsari, ruwa masu amfani su bi jikinka, mara amfani su fita. Duk waɗannan ayoyi na na Ubangiji da Allah ya wa ɗan adam, amma duk da haka ɗan adam ya kasa shiga ne. Waɗannan ayoyin ɗaya rana in an ka dankwale guda za ka sha mamaki. Wani bawan Allah, wa shehu ya ba mu labari cewa wadan shira tafsiri ya ce wani bawan Allah, wato Allah ya kaddaci shekara ta kusan 70 ko kusan 70 ko 70 ne, Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, sai aka kai shi asibiti wurin likita. Wato da aka kai shi wurin likita sai aka je, wato rashin lahiyar fitsari ya kasa yi, bulada ta samu matsala, ya kasa yi tsari. Sai aka kai shi wurin likita, da aka kai shi wurin likita aka ɗauka aka yi wani wuri da shi ba, saboda ɗaya ya samu yin fitsari na ɗan lokaci. Sai aka zo aka yi mai taimako, sai kuma sai ya komo daidai, sai kama fitsari. To sai likita ya taho wuri nai, sai ya rubuto magungunan da aka kawo, sai ya kawo masa ya aje gabansa, sai ya rubuta ya aje gabansa. Sai shi wannan bawan Allah sai ɗaya fashe da kuka. Shi kukan da ya kai, kukan ya takaita godiya ga Ubangiji ne, kukan irin ni'imar da Ubangiji ne ya yi mishi ba tare da yana biyan Ubangiji ba. Shi na ya kai ba kukan maganin gaba. Shi ko dokta sai da ya gaina kuka sai kama lashe ta shiru shiru shiru, ina zuwa ina zuwa. Sai ta can sai ya rubuta ya rubuta, sai ya rage kuɗin magani da kuɗin aiki, sai ya rage kawo, ya ce mai an rage mai, ce a'a ka je ka cika kuɗin ka, ba shi ne addamuwa na ba. Abinda addamuwa ta yau shekara ta 70, amma kullum safiya Allah ya buɗa min hanyar fitsari na, ina fitsari da kyau, ya fitsari min hanyar kashi na, ina kashi da kyau, ya buɗa min hanyar shaida ta, ina shaida da kyau. Duk waɗannan ban taɓa biyan Allah ko kwabo ba. Amma ga shi yanzu ɗan lokaci kaɗan na an zo an ce sai na biyo na bayan wannan aikin. Ni ina kuka ne akan takaita godiya ga Ubangiji na. Saboda haka ayoyin Allah a cikinmu da yawa suke, ayoyin Allah a cikin sassa da yawa suke. A cikin sassa ka taho cikin dare ko a cikin yini ka ce kana son ka tai karbu da garinka zuwa wani gari, wane ne ya buɗa maka hanyar da zaka gane zuwa wani gari? Ai Allah ne. Musamman yanzu wa kam min ayatin yamurruna alaiha wa hum anha ghafilun. Da yawa ayoyin Allah a cikin sama, ka diba ka gani, inda idan mutum zai na wurin aikin hajji, wani inda duk an kai man kwana da shi aiki nan, wani ba mai ko zuwa wurin aikin hajjin har shi mutu. Amma yanzu Allah da iko ne ya ba da iko, kana iya zuwa wurin aikin hajji yau ka dawo gobe. To waɗannan hanyoyin da kake bi ka sadu da shi, wa ya buɗa ma wannan hanya? Allah ne. Allah ne ya buɗa maka ita. Wata aya ce da dalilan gwadi ta cikin ɗan adam. Allah ya zo da wannan hikima da ya ɗauke ka cikin wannan halin. Halan kana tsammanin wata dibara ta taka ko wani da ya kama maka iskar nan da jirgin nan, ka ɗauka jirgin nan, wa ya halicce shi? Allah ne ya halicce shi. Saboda haka yana da kyawu mu tsaya mu gode ma Allah, mu gyara tunaninmu, mu san waton duk da Allah ya fishe mu, ya ba mu lahiya, ya samu da shaida, to akwai abin tambaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gode ma Allah. Allah ya sa mu zama masu gode mai. Awalan ya kafi rabbika, ashe bai ishe ka ba Ga Ubangijinka dai fa'ilu kafi, wato annahu ala kulli shay'in shahidun, annahu haqiqa Allah shahidun mai shaida da ne ala kulli shay'in ga dukan komai. Ashe afalan ya kafi bi rabbika, ashe bai ishe ka ga Ubangijinka ba? Ai ya ishe ka. Wannan badalin minhu, wato badali ne minhu gare shi. Ai awalan ya kafifin, ashe bai ishe su ba fi sidqika ga gaskanta ka cewa inna rabbaka, hakika Ubangijinka, la yagibu anhu shay'un ma, komai bai hukuwa ga Allah wanda abin da yake duk bai ishe ka ba, bai ishe su ba. Ala innahu haqiqa su.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Duk wannan da ya hayyau duk lallashi na ga annabi. Allah ya ce ala, saurara, innahum suwa fi miryatin, hayyau suna cikin shakka su min liqa'i rabbihim, ga haɗuwa ga ubangijinsu, li inkarihim albasa, domin sun ga tashin alkiyama, saboda sun ga ta daɗe ba tashi ba, tana nan zuwa. Ala, saurara, innahu haqiqa Allah ta'ala madaukakin sarki, wato muhidun bi kulli shay, wato wanda ya kewaye na ga komai ilman ga sani wa kudratin da iko, wa yujazihin, shina sakan kama kafirai masu musu tashin alkiyama bi kurin da kahircin su, yana sakan kama musulmai masu ainihin takaitawa ga godiya Allah da takaitawa ga tunani cikin ayoyin Allah, za a sakan ka musu da laihinsu, a yi musu hisabi, su je su yi kurkuku. Allah ya kiyaye mu. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الشورى مكية وهي 50 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji Ar-Rahmani mai gamammen jin kai, Ar-Rahimi mai keɓaɓɓen jin kai. Wannan sura ita ce sura ta 42, sunanta Suratu Shure, ɗaya daga cikin sunayenta. Ana ce mata Suratu Hemi Asi Qaf, tana da sunaye da dama. Ana ce mata Suratu Asi Qaf, sunayenta daban-daban suke. Makiyatu, wannan sura wato Makka ta sauka. Illa qul la as'alukum alayhi ajrun, al-ayati arba har zuwa ga aya 4. Wahiya, wannan surat, salasun wa kamsuna aya, aya 53 ce. Tana tashi kamar haka: Ha min I C qaf. Wannan malam ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wannan shi daga cikin mutashabihu, ko da suke hemi I C qaf, wato wannan kalmomin guda biyar wato sun tara hikimomi wanda suke saboda tara hikimomin da suka yi, wato na tauhidi da nubuwa da tashin alkiyama, waɗannan kalmomin sun haɗa su. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi, ɗan Abbas ya ce duk annabin da Allah, duk manzon da Allah ya aiko da littafi, a cikin littafi ne akwai ha min i c kaf, kowane cikin waɗanda aka aiko da littafi. Saboda haka waɗannan kalmomin kalmomi na waɗanda in an kai wasara su to za a sha mamaki. Shi na suna daga cikin mutashabi, akwai masu hasara su. Na Abbasu an yi ta tambaya ce, an tambayi ɗaya ma'anarsu, an tambayi biyu ma'anarsu, An tambayi uku Huzaifatul Yamani, ya ce mai ɗan Abbas, ana tambayar ka ma'anar waɗannan. Ya ce ni na san ma'anarsu, in ni faɗi ma'anarsu za a sha mamaki. Ya ce to ai ya kamata dai ka ɗan faɗi. Ya ce to ma'anar hemin asikaf shine Allah zai jarabi wasu mutane daga cikin muminai, wato na wannan ƙasar, wato na Bagadaza, Allah zai jarabe su da ni'ima. Wannan ni'imar da Allah zai jarabe su da ita, har su daga karan hanci zuwa Allah kiris. Allah maɗaukakin sarki a waye gari wani lokaci Allah shi kawo bala'i, wuta duk ta halaka su. Ma'anar waɗannan kalmomin shi na daga cikin ma'anarsu. Saboda haka waɗannan abu kalimomi na waɗanda suke suna daga cikin mutashabihu, babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah, sai arrasikuna fil ilmi. Arrasikuna fil ilmi. Kazalika, wato mislu zalika da ihai, kwatankacin wancanan ka aikowa, yuha ilaika, wato yuhi ilaika, Allah madaukakin sarki ya aiko zuwa gare ka ya kai Muhammadu, wa auhe kuma ya aiko ilal ladina min qablika, ga waɗannan da aka gabaninka na annabawa. Wato shi Allahu nan fa'ilul ihai, shine fa'ili ga wahayi ihai ɗin nan, ma'ana shine ya aiko. Al-azizu, mabuwayi, fi mulki, a cikin mulkinsa, al-hakimu, gwani, fi sunni, a cikin aikinsa. Lahu ma fi samawati, wanda suke ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fi larli, da abin da a cikin kasai, wato lahu nashina, milkan, mallaka sana, wa kalkan, halitta sana, wa abidan, bayan sana. Allah madaukakin sarki, abin da duk ka gani da babba babba halitta, irin su al'arshi, irin su kursiyi, wato waɗannan duk halitta ce ta Allah. Duk wani abin da halitta, duk wani abin da kaga jin labarinsa wanda babu mai girma, shi shina ɗaya daga cikin ƙananan halittun Allah. Shi wajen Allah ƙaramin halitta ne, in an bincika za a samu wanda fi. Saboda haka mallaka mulkin Allah ne, halitta Allah ne, bayan Allah ne. Abinda an bawon abu ko wanda ya ga dama duk sai ya sarrafa shi. Wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, ala khalqihi, ga halittarsa, al-azimu, Allah shine babba, al-kabiru, shine babba, wato ainihin akan halittarsa. Saboda haka ba wani wanda ya isa shi daga karan hanci ga Allah ya ce ni nawa ne, yayi kaɗan. Takadu samawatu.
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض، ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce takadu samawatu, bitta'i takadu, wal ya'u, yakadu samawatu wal ardu, yakadu samawatu, sammai na kusatan, yan fadirna, su yanke su faɗo. Sama ta bakwai ta yanke ta faɗo, ta iske ta shidda, ta shidda ta yanke ta rizga ta faɗo, ta iske ta biyar, ta biyar ta rizga ta faɗo, ta iske ta shidda, ta huɗu, ta huɗu ta rizga ta faɗo, ta iske ta uku, ta uku ta rizga ta faɗo, ta iske ta biyu, ta biyu ta rizga ta faɗo, ta iske ta ɗaya, ta ɗaya ta rizga ta faɗo, ta faɗo ta iske ƙasa. Saboda mi? Saboda saƙonmu mu bayan Allah. Ya kamata mu shirya da Ubangijinmu. Akwai sabon da yan an yi shi sai waɗannan sammai gaba ɗaya sun jijjiga kamar su waɗi. Mala'iku su ne kariya, suna ka istighfari, suna neman muna Allah kariya da gabara. Ba don haka ba, da idan mutum ya yi sabo saboda sabon Allah, saboda su waɗanga halittuna na Allah suna mamakin wanda za a saba ma Allah, suna kusatar su waɗe gaba ɗai, min fawqihina, daga birbishin su, Ay ta shaqqu, su tsatsage, kullu wahidatin, ko ta tsage, fawqal lati taliha, ta fado akan wanda ka bi mata, wato min azamatin lahi ta'ala, sabacin girman Allah madaukakin sarki. Amma ga mu mun kwana mun manta wane ne ya halice mu. Wal mala'ikatu, su ko mala'iku, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi bihamdi, tare da gode ma rabbihim, ubangijinsu, suna ce subhanallahi walhamdulillahi. Ai mulabisina, suna masu garwayawa, wato lil hamdi, wato da gode ma Allah. Sannan wa yastaghfiruna, suna neman gafara, liman fil ardi, ga waɗanda a cikin ƙasa, minal mu'minina, na mu'minai, mu kenan masu sabon Allah. Kullum suna neman mu da gafara kullum. In ba haka ba, da mutum ɗaya in yayi sabo sai ya ji yau duniya a halakata. Mutum ɗaya, mutum ɗaya yau sabon da yake yi na Allah, musamman mu wannan zamani, tun da Allah ya halicci duniya, duk annabawan da suka yi suka shuɗe, duk abin da aka yi cikinsu an ka halaka su, wannan al'umma tamu ta game su ta aikata. In ba don wannan ba, da ai mun kaɗe. Ala inna Allah huwal ghafur, Allah shine mai gafara, li awliyaihi, ga masoyansa. Allah ka samu zan cikin waliyansa. Arrahimu, mai jinƙai, bihim, da su waliyan nan nasa. Allah ka samu zan cikin waliyansa. Waliyan Allah yawa gare su. Wani wilayarsa ta bai san kowa ba banda Allah. Wani wilayarsa ta bai da aiki banda istighfari ga Allah. Wani wilayarsa bai da aiki banda zikirin Allah. Wani wilayarsa bai da aiki sai tafakkuri cikin Allah. Kowane bisa ga abin da ya samu wilaya. Allah ka samu wilaya ta neman son manzonka. Walladina takazu min dunihi awliya.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walladina takazu min dunihi awliya'a, walladina, waɗannan, ittakazu, suka riki, awliya'a, wato mataimaka, su ne wato abin bautawa, min dunihi, koma bayan Allah, koma bayan Allah, ayil asnami, gumaka. Allahu hafizun, Allah madaukakin sarki ba, muhsin alaihim, mai kiyayewa na, mai kiyaye na da su, mai kiyaye na alaihim, gare su, li yujazihim, don ya sa kanka musu. Wa ma kai haƙuri, wa ma anta alaihim bi wakilin. Kai haƙuri Muhammadu, duk abin da suke yi na gani. Kai wa ma anta alaihim, kai ba kai ne mai wanda suke, ba kai ne mai tsaron su ba, a kai wakili na kake cikin su. Abinda ni aiko ka, ka isar kawai, kai haƙuri. Tahsulul matlubu minhum, kawai iyaka kai wato abin da a bisa gare ka, wato ba kai a wakilin su wanda ka sadar da abin nema gare su ba. Ma alaika illa albalag, kai abin da dai a bisa gare ka, ka isar da manzancin ka. In ka isar shikenan, ƙyale ne da su. Wanda ni ga dama in shiryar da shi, wanda ban ga dama ba in ƙyale shi. A shi yasa manzo Allah ka cewa bu'istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay, ko bu'ista shaytanu gawiyan wa laysa lahu min al-gawati. A aiko ni mai shiryarsuwa, amma shirya ba hannuna take ba. Da shirya tana hannun annabi, da kowa ya shiru. Shirya hannun annabi take. Wannan tawalu ina na manzon Allah, shirya ta hannun manzon Allah take sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da Allah ka son shi shirya, manzo Allah yana shirya da shi, yana son shirya. Duk abin da Allah bai son shirya, manzo Allah babu tashi, babu tashi, ba su jituwa. Shi yasa, amma da sun jitu da magana ta kare, da sun jitu da magana ta kare. Sai me?
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wa kazalika, Allah ya ce haka nan, mithlu zalika lihayi, wato kwatankacin wancanan ka aikowa, auhaina ilaika, muka aiko zuwa gare ka, muka aiko maka da Qur'ani arabiyyan balarabe, ma'ana da lugar Larabawa. Mun yi wannan litunzira, domin ka tsoratar da, ka gargaɗi, tuka ka tsoratar da ummul qura, mutanen wato Makka. Ummul qura wa ungunai ita ce Makka, wa ma haulaha, da sauran mutanen duniya. Haulaha duk ya gama duniya, domin in an ka lura wannan ɗakin da Allah ya sauka suwa Makka, in ka tsaye da gare shi ka sha shaye kai bangon yamma, ka tai da shi ka sha shaye kai bangon gabas, ka tai da shi ka sha shaye kai kudu, ka tai da shi ka sha shaye ka arewa, wallahi za ka iske ya zan daidai daidai, babu ko ta mai karawa. To kaga ummul qura wa ma haulaha da sauran duk duniya, duk da ita a tsakiyar duniya nan inda yake nan na a tsakiyar duniya. Saboda haka ummul qura wa ma haulaha ani wato kullu a kadarin duniya. Ana nuhin nan ummul qura ahlu makkata. A talaqal mahalla wa yuridul halla alaqatu haliya, inji masu yan arabiya ko wasa'ir nasi, sauran mutane. Kaga sa'irin nasi, sauran mutane ina na duniya duka, domin Makka tana tsakiya. Watan zira kuma ka nasa, wato kuma ka gargaɗi mutane da ka yi musu gargaɗin yawmal jam'i, ranar alkiyama. Ai yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Abinda aka same yawmal jam'i don nan tujma'u fihi al-awwaluna wal akharun, ranar za a tara mutanen farko da mutanen ƙarshe a ranar tashin alkiyama. Ranar za a yi sahu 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 wanda babu iyaka gare shi, kuma kowane sahu halitta guda aka sawa ciki. Kowane sahu, sahun ƴaƴan, sahun mala'iku daban yake, sahun ƴaƴan Adamu daban yake, sahun dabbobi daban yake, sahun aljannu daban yake, sahun bunu daban, sahun halittun Allah daban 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 suke. Kowane abu sahu ne daban, kuma wallahi kowa sai an tara shi nan, kowa sai Allah ya tara shi nan. Rana ce mai ban tsoro. Yawmul qiyamati tujamu fihi al-khalaiqu la raiba fihi, babu shakka a cikin wannan yinin, wannan yinin babu shakka a cikin sa. Fariqun minhum, waɗannan mutanen da aka tarawa su halittar, fariqun minhum fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wato wani yanki daga cikin waɗannan jama'a wato aljanna darat, Allah ka sa mu ciki. Wani yanki cikin su kuma ila nari darat, wuta kawai. Kaka za a yi kaka kara kaka. Cikin wani jam'i kake? Haji Kabiru, cikin wani jam'i kake? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ya ce, Usman Sauri ya ce wannan kalmar tana hana ni kwana, tana hana ni kwanan dare. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai wata mata ana ce mata Rabi'atul Adawiyya. Wannan mata wato mace ce wadda ta ci birnin maza wurin wilaya. Ita ta zauna tana da miji, sai Allah ya mijinta cikawa, sai ta ƙi aure, kuma ga ta da tsakanin yaran ta. An ka ce abida ta, akwai wani malami sai aka ba shi labarinta. Da aka ba shi labarinta sai ce yaya kika yi wa irin ta ta zauna ta ce ba ta aure? Ya ce a ce ran nan zai je, zai zo ya ziyarce ta, ya gaishe ta. Ya ko tashi ya ta gidanta, ba ta da aiki banda sallah. Inda taka sallah saboda kukan tsoron Allah, nan wurin nan da taka kera na haƙi yake, saboda haƙi ya fito saboda hawayenta da ka jikin ƙasa wurin nan, saboda kukan tsoron Allah haƙi ya fito. Sai ya zo, bayan ya zo, sai bayan ya sun gaisa, Ya yi mata tambayoyi sun ƙare, sai ce mata Rabia, ta ce labbaika akar makalla. Ya ce ya kamata ki aure, bai kamata ga irinki ba ki aure ba, mace ba ta zauna haka nan ba ta namiji. Ta ce gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ta ce to kana so an yi aure? Ta ce wa zan aura? Ya ce wanda kake so, ko ni in kina so na zan aure ki. Ta ce to ni duk wanda aura fa in kana so na ban cewa ban son ka, amma sai na ma tambayoyi ka bani ansa, sai ka yi min tambayoyi, sai na ma tambaya, duk wanda ya bani ansa waɗannan tambayoyin zan aure shi, ko kuma zan aure wanda yake so. Ta ce tambaya ta farko, ta ce ya ce to yi tambaya ki mujiya. Ta ce tambaya ta farko, an ce wato mutane za su mutu, waɗanda za su mutu za a yi musu tambaya cikin kabri, wani zai karɓa tambaya, wani ba zai karɓa ba. To ban sani ba shi ina cikin masu karɓa tambayan nan ko ban cikin su. Yace a, ya ce ai wannan gaibu na ban san shi ba. Ta ce to an ce kuma ranar alkiyama za a ba su mutane takardunsu da hannun dama, wasu za a ba takardunsu daga hannun hagu, cikin wani gauri nake? Ya ce a shi ma wannan gaibu ne ban san shi ba. Ta ce to an ce kuma ranar alkiyama Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'iri wa haula ila jannati wa la ubali wa haula ila nar wa haula, min ayi nau'in kuntu, wane nau'i nake, cikin wane gauri nake? Ya ce a hadha ailan ghaibun ma arafu, wannan ma gaibu na ban san shi ba shi ma. Ta ce to in baka san shi ba ka banni in bauta ma Allah. Mace ce fa, mace ce fa. Waɗannan kalmomi suna ba ta tsoro. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wa haula'i ila aljannati wa la ubali wa haula'i ila an-nar wa la ubali. Waɗannan aljanna kawai, waɗannan wuta kawai, cikin waɗanne muke? Kai baka sani ba. Za a ba mutum littafi ne na aiki da hannun dama, za a ba wani da hannun hagu. Wane kake cikin waɗanda za a ba littafin ga hannun dama kake, ka yi murna hagu dama yan uwanka da bushara, ko cikin waɗanda za a ba hannun hagu kake, ka ɓoye ba ka son gwadi don ka san inda ka yi, duk baka sani ba. Saboda haka innamal amru bil kawatim. Sannan kuma ga cikawa. Kowane mutum kullum mai sarun lima kulika lahu, kowane abin sauƙaƙewa ga mutum yau ya tabbata ga abin da aka halicce shi gare shi. Wani tun halitta ta yi an halicce shi ɗan aljanna, zai yi aiki ɗan aljanna har shi mutum yana ɗan aljanna. Wasu tun wani tun da aka halittai, an halittai ɗan wuta ne, kuma zai ci gaba da aikin yan wuta, ba zai ba aikin yan wuta ba har shi mutu, shi ta da kayanai, shi koma da kayanai. Wani an halicce shi ɗan wuta ne, amma an ce zai yi aikin aljanna, zai yi aikin aljanna, zai yi aikin aljanna, sai can wato lokacin da ya yi na a juya, to sai ya juya shi koma ɗan wuta, shi mutu ɗan wuta. Inna ma bil katim bil kawatim, can ƙarshe kenan wurin cikawa. To kai ka san ko ne kake, ka san ko ne kake. Ashe ka ɗauki zamanin da ya wuce ya wuce, ka ɗauki zamanin da bai zo ba bai zo ba, wannan da kake ka zan cikin shi. Ka ɗauki lokacin da kake, sannan ne kake neman yarda Allah. Kar ka ɗauki abin da ya wuce, in abin da ya wuce ba shi can ya tafi, abin da bai zo ba kakka jin kayi shi. A nan lokacin da kake kana iya magana ba ta ƙare ba, magana da nake yin ga shina yiwa ba zan ƙare ta wace ta tar ɗauki. To idan ban zan cikin shiri ba a wannan halin kaka zani. To haka ake so a zama fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir annari walau sha Allah. Allah ya ce da
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من
Ce walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, laja'alahum ummatan wahida, wato da duk ya sanya al'umma wato zama addini guda, addini guda, addinin wahid, akan addini guda, akan aqida guda, ai ala dinin wahidin, akan addini guda, wa huwa islam. Amma ina, Allah bai ga dama ba, ya kakkasa mutane waɗanda kowa ya ɗauki abin da yake so, waɗanda a cikin addinin musulunci ma sun rarraba na cikin kowane zamani sun rarraba. Manzo Allah sallama ya yi bayani cewa Yahudawa sun kashi kashi 70, hanya daban-daban, kowane ya ɗauki tashi hanya, hanya guda 70. Nasara sun ɗauki hanya hanya guda 71, koko Yahudawa 71, Nasara 72. Mu kuma musulmi mun rarraba kashi-kashi 73. To dukkan mu hanya ɗaya ce, ita ce a hanyar aljanna. Manzo Allah ya ce wanda nake nan da ni da kusa baina. Ga kuma addini guda, ala dinin wahidin. Saboda haka addini guda ne, shine inna dina inda Allahi al-islam. Aqida guda ce, ita ce tauhidi kadai ta Allah. Inda aka rarraba ba abin zargi ne ba, wannan ba abin zargi na ba. Wato ana rarraba akan furu'u shari'ati. Shi ko wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtilafu ummati rahmatu, sabanin al'umma ta rahma ce, wannan babu komai. Sabanin al'umma ta rahma ce. Wanga an ce ba malike na, wanga an ce ba shafi'i na, wanga an ce ba hanifiye na, wanga an ce ba hanbali na, wannan bai da matsala, dukkan su ala shari'atin wahida. Amma huruha su suka canza saboda riwaya hadisai. Shi yasa wata rana Imamu na Malik, lokacin da ya rubuta Muwatta Malik, Imamu Zubair sanda ya jagoranci, aka zo aka kai mai Muwatta, ya gani, ya aka karanta mai duka, ya ji abin da a cikin Muwatta na ilimomi, ya ce kai, ya ce ina wane, ina wane, wannan littafi a je a buga muna shi da ruwan zinari, sai mu sa a cikin kaba a sarƙaye shi zan shari'ar duniya. Imamu na Malik ce ina, ko alama, hadisai nawa a cikin halal? Ko baka san yawan sahabban manzon Allah ba? Sahabban manzon Allah yawan su sun yi 100,000 da 24,000. Ana kisa haka nan ne, amma sun biya nan. Wasu sun ɗibi hadisai ba mu taɓa jin su ba, mu taɓa ganin su ba, sun yi yamma. Wasu sun ɗiba mu taɓa jin su ba, mu taɓa ganin ba, sun yi kudu. Wasu sun ɗiba ba mu taɓa jin su ba, ba mu taɓa ganin su ba, sun yi gabas. Wasu sun ɗiba sun yi arewa. To kakakai da waɗancan da suka da shari'a annabi, shari'a Allah, in ka ce wannan shine ainihin wato shari'ar duniya, to kakakai da waɗancan. Sai shuru ya ce gaskiyan ba. Saboda haka yanzu nan halin da ake ciki, an samu cewa shi Imamu na Malik akalla ya haddace hadisin manzon Allah kusan hadisi 100,000 da wani abu. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa ya haddace hadisi 80,000 da wani abu. Shi ko Imam Shafi'i ya haddace kuma kusan hadisi 400 da wani abu. Imam Ahmad bin Hanbali ya haddace hadisi kusan miliyan 1, hadisan manzon Allah. To waɗannan hadisai a tattara su duka, wato in aka tattara waɗannan hadisai duka sun kusan miliyan 2 da wani abu. Waɗanda ittifakan su an san su, an haddace su, waɗanda masu masawa su haddace su. Kowane su suna da wani hadisi da a ingantacce, riwaya ce mai kyau wanda suka aiki a kai ne, wanga bai da shi, shi ko kina da wani mai kama da wanda kina aiki akan shari'a guda. To kaga wanga ya ga hadisin ga ingantacce na daga annabi, riwaya ta hadisi na mutawatiri, shina barin aiki da shi, shi kama wancan da ya ga Malik bai yi. To irin waɗannan suna nan. To yanzu mu Dukkan abin da mutane sun ga gani, abin da aka gani rubuce cikin littattafinmu, duk abin da aka kuri da sunan sahabu ko irin Buhari, Muslimu, Ahmadu, Abu Dawuda, Imamu Tirmizi, Ibn Majah, su ba su sahabu siti ba, sai Nisa'i irin na bakwai, waɗanda ne sahabu siti ba suna makuri da su ba. To waɗannan sahabu siti dukkan su in an game su hadisan su gaba ɗai hadda takarari duk gaba ɗaya ba su yi hadisi 100,000 ba. Wallahi duk ba su yi hadisi 100,000 ba. To kai yanzu kana ganin wani mutum ya yi wani abu wanda bai saba ma tauhidi ba cikin addini, ka ce bai. In ya kawo ma hujja ta hadisin sa ingantacce na, ya za ka yi? Sai ka ce ban san shugaban saba ta Maliki ba, ko ban san shugaban saba ta Shafi ba, amma dai hadisi annabi na kuma ingantacce na. To kaga irin wannan su uru shari'ati, wannan saɓani gare su ba abin zargi ba ne, an yadda. An ce ma manzo Allah ce ikitila ummati rahmatu, sabanin al'umma ta rahamati. Misali yanzu ba ne nan baku wurin magana akan arwalla ko wurin magana akan wankan janaba. Wankan janaba ga masabin muta malikiya, kana da dama kai mace wadda ta yi ina abin da aka daurin ga na gashi, irin matan gana mu da masu daurin gashi da zare. Masan malikiya in mace ta yi wankan janaba ba ta bayyana shi ba, wankan ta yayi. To shikenan mace kullum sai ta bayyana kanta da gashin nan, sannan ta koma kullewa, ko in ta yi wanka ta koma kullewa. Don Allah abin bai zama wahala ba. Addini yusuru. Amma musamman Imamu Shafi'i sun ka ce a'a, ko shafa duk abin da ya taba na gashi ya wadatar. Kaga in ta kawo ne sai ta kalili da mazhaban Shafi'iyya, kaga ta huta, ta huta. Misali irin wurin aikin hajji, musamman yanzu da yake gauri gauri aka tayya, mutum na ya je aikin hajji tare da mata ta yi, mata ta yi kila mai yiwuwa na ana batun a zo a yi ɗawahin ifala, ɗawahi na ake hajji na wani lawa, ana kuri an zo a yi ɗawahin ifala, kila an to da Arfat, an taho Mina, ana tahowa Makka, an taso Mina a taho Makka don a yi ɗawahin ifala, shirin ta gida ɗaya mace sai dai hana ta zo mata, to tana ɗawahi gaban masan malikiya mi sai an yi mi sai ya ɗauke. Masabar Shafi'iyya da masabar Abu Hanifa sai jinin nan ya ɗauke mata, ta yi wanka, sannan ta sai ta shiga masallaci ta ɗawaki. To kuma harka ta jirgin sama, kowa rana aka samu, su wane da wane rana kaza suka taya, su wane da wane rana kaza, in an ka taya an barka, an barka kenan, kila baka da kuɗin tiket, kaka za ta yi. Inda iktilalu ummati bai zama rama ba, to Allah mace tana yana sai ta samu matsala gajinta. Amma ka ce a masaba Shafi'iyya da Hanbaliya sun sauka, sun ce a'a, su gare su wannan ba wajibi ba ne, farilla ne. Don haka gare su abin da a bisa gare ta kawai ta je kawai in jini na tarara ta wanke, ta samu kaɗa ta kirsa, ta samu ɗan kan wanda suka sa waɗannan mai matsewa wanda ka hana jinin zubo shi laƙe nan, sai ta kirsa ta sa kayanta, ta zo ta yi dawa ta zai fara ta yi sa'ayinta, ta ƙare da aikin hajji, ta je ta yi ɗan abin da susuyarta, sai ta tuwata ta ƙare aikin hajji. To Allah jama'a ba a samu rama ba, ikitilahu ummati rahamatun, in ji manzon Allah. To irin waɗannan abubuwa irin su irin su irin su suna nan su yi miliyan a cikin addinin musulunci. To shi wannan ba abin zargi ba ne. Abin da an zargi saɓani na aƙida, ka ce wani aƙida ta daban, ta aƙida ta daban, alhalin duk annabawa da manzannin da aka aiko an aiko su da aƙida guda, at-tauhid. At-tauhid ma ja'a bihi Jibril inda Rasul sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'minu bi qadarihi khairihi wa sharrihi min Allah. Da abin da aka aiko shi kenan, kowane annabi an aiko shi da waɗanda ba wanda ya ƙara ya rage. To wanda ya ce ba aƙida ta guda da kai ba, to ba musu shi kila in dai kai musulunci, to sai ka ce mai la ilaha illallah, ka ce kai ina kake?
Saboda haka duk aqida guda ce, amma saɓani na furu'i, wannan furu'u shari'ati, wannan ba abin zargi na ba, ya yi daidai. Saboda haka shi na Allah madaukakin sarki ya ce dukkan su wa huwa islam, walakin sai dai yudkhilu man yasha'u, Allah na shigar da wanda ya ga dama fi rahmati ciki a cikin zankan rahamarsa, aljannarsa, Allah ka samu ciki. Wa zalimuna, azzalumai ko alkafirun kafirai, ma lahum min waliyin, ba su da wani mai taimako, wato majibincin su, wala nasirin, bale mai taimako ya dafa da ka tunkuɗe al'azaba, azaba anhum gabanin su. Allah shi kiyaye mu. Amma taka zo min dunillahi. Lokaci yayi. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu malamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Uwayenmu da malamanmu da suka aza mu ga wannan hanyar, Allah ya saka musu da alheri. Da mu da su duka Allah ya tara mu da salami. Allah ya gwada mu da mu wa junan mu barka. Wannan wata mai alfarma da muke ciki yau muna tara gare shi jama'a, ya riga ya keka babban bako ya zo yana so ya kowa shi ƙoƙari ya samu abin da riba. Kada mu bari wanda kasuwa a ci ba da kuma kowa shi nace kaka ce ta ibada, kowa shi nace, kowa na da alqur'ani, ya buɗe alqur'ani yayi ta duk abin da kake na addini na ibada za a nuna maka, duk abin da kake na sharri za a nuna maka. Azumi dai aka haka sai Saudiya sai Makka, waɗannan wurare su waɗannan lokuta nan da kake ka aiki, duk abin da ka yi aikin ƙwarai yanzu lulluka maka ke yi, haka nan in kai mugu ake yanzu ya lulluka maka ake yi. Saboda haka kowa shi ƙoƙari samu abin da ya ba, kowa na da salati, a yi taiwa salati manzon Allah, a yi taiwa istighfari, a ɗauki alƙur'ani a yi karantawa. Cikin azumi aka saukar da alƙur'ani, unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi ramadana shukura. Ka saukar da alƙur'ani gaba ɗaya, wato daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza, shi ne Baitul Ma'mur, a cikin watan Ramadana gaba ɗaya. Sannan aka ci gaba da saukar sai tauraro tauraro da gurin buƙata. Kuma muna jama su da haka man asar da alra'i da to saboda haka yanzu kafin Qur'ani ke lokaci ne da mu ko mu ƙoƙari mu raya wannan wata da karatu Al-Qur'ani, mu raya shi. Allah ya sa mu dace. Allah muna roƙonka ka gafarta muna. Allah muna roƙonka ka gyara halayenmu. Allah ka gyara halayen ƴaƴanmu, ka gyara halayen magoya bayanmu, ka gyara halayen shugabanninmu, ka gyara halayen dukkan musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu, ka san halin da muke ciki Allah, na damuwa da matsuwa da wahala. Allah ka tunkuɗe mu da waɗannan wahalu. Allah ka tunkuɗe mu da waɗannan musulmi. Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu abinci, ka ba mu abin da za mu gyara abincin nan don girma Annabi Muhammad. Ubangiji Allah muna roƙonka shugabannin da ka jarabe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki Allah ka gire su. Allah muna roƙonka ka yarda da mu, ka yarda muna. Allah ka tsare mu, ka tsare muna. Wannan aiki na alheri da ake yi, duk waɗanda suka taimaka gare shi gwargwadon buƙatar, gwargwadon iko su, Allah ka saka musu da alheri. Duk wanda ya ba da gudunmuwa ta yi ga wannan aiki na alheri, Allah ya saka masa alheri. Abinda an bukatu ne Allah shi biya mai, abin da an damuwa ce Allah shi yaye mai, abin da yake so Allah shi bashi. Allah muna roƙon ka don zatin ka, don alfarman bayan ka waɗanda ka dube su kwata, Allah ka amince muna, Allah ka biya bukatun mu, Allah ka biya bukatun yan uwan mu, Allah ka biya bukatun masoyan mu, Allah ka biya bukatun duk waɗanda suka roƙi musu addu'a. Allah yadda muka taru nan ga mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, Allah duk ka san bukatun mu. Allah dukkan mu nan ka biya mana bukatun mu duka. Allah ka biya mana bukatun mu duka. Allah ka biya mana bukatun waɗanda muka sani, ka biya mana waɗanda ba mu sani ba, ka biya mana zahirai, ka biya mana baɗinai, ka biya mana na duniya, ka biya mana lahira don girma alƙur'ani. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa. Allah ka tunkuɗe mu da mu da muku cikin ƙasar. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya da ƙasar. Allah abubuwan da muka canza na jin tsoro, Ubangiji Allah ka fitar da mu don girma alƙur'ani. Ya Allah don alfarma wannan wata mai alfarma, Allah ka yaye mana kowace damuwa, ka ba mu kowace irin alkhairi, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu zama lafiya don girma alƙur'ani. Yan uwanmu da ba su da lafiya na gida da na asibiti, manya da yara, maza da mata, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Ko kuma da Allah Waɗanda ba su lafiya kuma Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ya rubuta namu, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka haɗa hannuwansu ka kama shi Allah shi abin da ya amfani su. Don girman Alƙur'ani, don girman tabbata Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka Alƙur'ani, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi. Salatu da'imatan fi dawami mulkillahi. Wa ala alihi wa sahbihi.